Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kan mimbari, huɗu ba juma'a fa yake, sai ga Hassan da Husaini sun taho da yan jajayen kai haka, a musu kwalliya yayi kyau. Sai Annabi ya katse huɗu ba, ya sauko, ya ɗauke su, ya rungume su, sai ya ajiye su, sai ce: "Jama'a, kun ga abin da Allah ya faɗa yayi gaskiya." Yace: "Inna ma amwalukum auladukum fitina." Yace: "Wallahi da na ga yaran nan na kasa haƙuri, sai da na sakko na ɗauke su, na rungume su, zuciyata ta yi daɗi, sannan na ci gaba muku da huɗu ba." Akwai lokacin da kuma yake sallah, ya yi sujada. Ka san mutum ya sujada, yara za su ga cewa bayansa kamar ya zame musu wani doki za su hau. To ko yaran ne suka hau bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hassan ya hau, Husaini ya hau. Shikenan aka zauna, aka daɗe, aka daɗe ba ɗago ba, shiru shiru shiru. Yana na cin sifatu salatin nabi. Sai wani cikin sahabbai ya ɗago ya ga wai ya aka yi wannan sujada ta yi tsawo da yawa. Sai ga ashe yara ne a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai da aka gama, yaran suka sauka dan kansu. Bai kama su ya ture ba, bai tunkuɗe su ba, sai da suka gama wasansu suka sauka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Ku ga na tsawaita muku sallah ko sujjada. Abin da ya faru, ‘'ya'yana su suka hau gadon bayana suke wasa, so kan na tashi su faɗi su ji ciwo, shi yasa sai na haƙura sai da suka gama wasan suka sauka dan ƙashin kansu." Sallallahu alaihi wasallam. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗora jikokinsa ɗaya anan, ɗaya anan, sai sun ɓaci kumatun wannan, sai sun ɓaci kumatun wannan. Sai ga wani mutum ya zo daga ƙauye, sai ce: "Haka kuke wa yara? Ku zaunar da su akan cinyarku, sannan kuma kuna sumbata kumatun su?" Ya ce: "An ba haka muke wa yaro. Mu yaro daga mangari sai duka sai rankwashi, ai mu ba ma sassauta yaro." Sai Annabi sai ya ce: "Ai shi ya fi a cire rahama daga zuciyarka. Yunza'ur rahmatu min qalbi, za a cire rahama daga nan ake koyar rahama."
Yana da 'ya'ya guda kaza amma
Bai taba sumbata ko ɗaya ba. Shi yana mamaki wai yaro ya ake wa yaro haka. Kuma sahabbai za su zo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da 'ya'yansu ƙanana jarirai. Annabi ya ɗora akan cinyarsa, ya yi wa yaro ta haniki, ya sa masa suna. Sai wani yaro ya tsala masa fitsari. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Yugsalu bawlil majariyati wa yurashu min bawlis sabi." Ya ce: "Ku kawo min ruwa." Aka ruwa, yayyafa, aka ɗauki yaro aka tafi da shi. Akwai wani mutum da yake zuwa da ɗan ɗansa ɗan ƙarami, yana bin sa a baya. Shikenan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya gansu yadda suka shaƙu da uban da ɗan. Sai rannan sai bai ga ɗan ba. Sai tambayi uban me ya faru, aka ce ai ɗan nan ne ya rasu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa addu'a, kuma ya masa bishara da cewa duk wanda ɗansa ya rasu ya yi haƙuri, za a gina masa wani gida aljanna, za a sa masa Baitul Hamdi. Kawai gidan sunansa Baitul Hamdi, haka za a rubuta a ƙofar gidan, Baitul Hamdi. An keɓance shi ne ga waɗanda 'ya'yansu ƙanana suka rasu.